Kamar idan gwamna bai dawo ADC jam'iyyar ke ba, shikenan shi azalimi ne, in kuma ya dawo ba azalimi ba.
Ai ni ban ce dole. To kama tsaya a jam'iyyar ka mana. Me laifin jam'iyyar taka? In ka je, in ka koma APC, to me za a yi maka? Abin da isa suke koma APC, na faɗa maka, tsoron Tinubu suke ji kai ya tsige su. Na biyu kuma sun san ma ba su da farin jini. Kuma in ma suna da farin jinin, za a iya kwacewa ta ƙarfi.
Kamar me ya sakonki ga gwamnoni da gwamnonin da ke koma APC nan?
Ka san azzalumai sai sun haɗu guri guda Allah yake halaka su. Allah ya raka taki gona.
Duk gwamnan da ya koma kenan jam'iyyar Tinubu azalimi ne?
To ai ya koma ne don an tilasta masa. Tun da aka cire Fubara, gwamnan Rivers, kowanne ya gane cewar ashe kuma ba yanzu Tinubu ya fito Supreme Court, tun da yanzu an wayi gari Najeriya ba ki da majalisa, Najeriya ba ki da kotu. Wai dan sharri, wai kotu ce ta bawa, ta tabbatarwa da Tinubu izinin ya cire gwamnan da yake so. Har ya fito ya ce shine doya, yana riƙe da doya, yana kuma riƙe da wuka. Abin da fa Tinubu ya fito ya ce kenan. To wannan demokradiyya ce?
Amma ya faɗi haka ne domin ya kare mutuncin ƙananan hukumomi
Wannan demokradiyya ce? Oh yes, ni na gan shi, tabbas na gan shi yana faɗa. Maganar ita ce, kana ji ko? Maganar ita ce. An tashi daga kan demokradiyya an koma kama karya. Look, idan ku rubuta kuma wannan abin da nake faɗa. Idan Tinubu da ya rubuta tun 1997, ya rubuta a jarida, ina da jarida, ya ce shi bai yarda da ƙasa Najeriya ba. Sai aka wayi gari yau shine shugaban ƙasa Najeriya. Kuma duk abubuwan da ike yi ya nuna tsananin tsananin son kai, har ma wasu institutions ɗin irin su Central Bank, irin su FAAN, irin su Nimasa, ga su nan duk ya mai da su Lagos. Saɓanin doka da ta bar su a Abuja, tunda Abuja har yau ita ce capital. To har ya gyara Dodan Barracks. Dodan Barracks ɗin nan kuma kar a manta ita ce da inda shugaban ƙasa yake zaune a Lagos. To amma abin da aka mutane ba su sani ba shi ne cewa Dodan Barracks ɗin nan da aka karɓi, aka ɗauki kuɗin Najeriya aka yi budget, aka kashi, aka ce biliyan 5 aka yi gyara Dodan Barracks fa, tuntuni kotu ta ba Lagos State ita. Saboda haka ka gani, dan me zai ɗauki kuɗaɗen al'umma ya mai da shi Dodan Barracks? Me za ka yi a Dodan Barracks? Shin Dodan Barracks zai koma da zama? Shin shugaban ƙasar Yaraba yake so ya yi, tunda damar ra'ayinsa kenan? Abin da nake so 'yan Najeriya, shi bambancin mutum da dabba shine tunani. Bambancin mutum da dabba shine ilimi. Idan mutum ya zamana cewar shi duk abin da aka faɗa ba zai yi lissafi ba, ko kuma za a biya shi ya dinka ƙarya, yana ɗaura gindin zalunci, wallahi sai ya dawo ya cinye shi. To saboda haka ni a matsayina ta wadda nake son ƙasata, nake son arewa ta, to ba zan yi shiru ina gani ana tafka wannan ta'asar mu kau da kai ba. Ba ma nema gurin kowa sai gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Misali, kamar idan gwamna bai dawo ADC jam'iyyar ke ba, shikenan shi azalimi ne, in kuma ya dawo ba azalimi ba.
Ai ni ban ce dole. To kama tsaya a jam'iyyar ka mana. Me laifin jam'iyyar taka? In ka je, in ka koma APC, to me za a yi maka? Abin da isa suke koma APC, na faɗa maka, tsoron Tinubu suke ji kai ya tsige su. Na biyu kuma sun san ma ba su da farin jini. Kuma in ma suna da farin jinin, za a iya kwacewa ta ƙarfi. Ba ka da kotu, ba ka da ɗan sanda, ba ka da soja, da soja da ɗan sandan Najeriya ba aikin kare al'umma yake ba, shi isa ƙasar mu ta zama haka. Aikin kare shugaban ƙasa kawai suke. Shi isa shugaban ƙasa Tinubu, duk da wannan IG ɗin lokacinsa ya ƙare, ya bar shi dan yana Bayarabe, zai masa kama karya lokacin zaɓe. Karka daɗa karka raga. Shi isa DSS ya sa Bayarabe, duk inda ka sani ya sa Yarba, ya sa Yarba ba dan komai ba, dan yana jin kamar su ne za su kare masa kujera. Rabbul arshil azim, la quwwata illa billah.
Me sakonki ga 'yan Najeriya?
Su 'yan Najeriya suna bari a raba kansu ta harkar addini ko ta harkar ƙabilanci. Ta harkar addini, arewa ce kaɗai wannan take ci. A ce wannan Krista ne, wannan musulmi ne. Allah ya fi ku sani da ya haɗa mu a ƙasa ɗaya. Ba zaɓin ka ba ne, zaɓin Allah ne. To saboda haka ba yanda za ka yi. Amma su gane cewar su waɗanda suke gallaza mana, su ɓarayin Najeriya, su 'yan siyasan Najeriya. Yanzu ka taɓa jin rigima tsakanin Akpabio da Barau? Akpabio ai Kristan ne, Barau kuma musulmi ne. Akpabio ɗan kudu ne, Barau ɗan arewa ne, ba Kano, ko ba haka ba?
An samu misali lokacin Donald Trump ɗin nan haka, shi Barau ya ce bai da Donald Trump ba, shi kuma Akpabio ya ce
In suka zo, idan suka zo Idan suka zo maganar zalunci, zalunta al'umma su, kansu a tsaye, a kansu a haɗe yake, da ɗan kudu da ɗan arewa da musulmin da kristan, dukkansu a haɗe yake. Sai an zo maganar neman mulki, sai su zo suna rarraba kawunan al'umma. Kai kuma da baka ci ba baka sha ba, ka je kana yi wa banza yaƙin banza. To saƙona da fatana shine, Allah kai Allahnka kamar yadda kake Allahnka ala kulli hal, kai mana maganin duk wani wanda yake zaluntar ƙasar nan, wanda yake jin daɗi ana zaluncin da wanda ake yi da shi. Allah kai mana maganinsa, ko waye shi, ko daga inda yake, duk daga inda yake. Shine saƙona.
To a wannan sabuwar shekara ta 2026, me zaki so 'yan Najeriya su yi da ya bambanta da abin da suke?
Shine su buɗe idonsu. Ba maganar ka dinka bin wanda ka san yana zaluntar ka. Look, magana da nake faɗa shine, duk wanda kuka ga yana mulki a Najeriya, ko gwamna ko sanata ko ciyaman ko waye, da kuɗinka yake yi, ba da kuɗinsa ba ne. Kuɗinku ne, dukiyarku ce. Saboda haka kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da izinin ka ce kai me ake da kuɗinka, me isa kuɗinka bai baka ruwa ba, bai baka wuta ba, bai baka tsaro ba, bai baka ilimi ba. Me isa dukiyarka bata baka ba? Me isa ake sama da faɗi da dukiyarka? Hakkinka ne wannan. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya baka wannan ikon. To saboda haka mai amfani da wannan.
Suna ana cewa wai ya ce, tunda maganar kaga zaka ce wai tunda baka gan shi da bakin sa yana faɗa ba, amma suna nan suna yaɗa ta social media. Maganar kai tsaye kawai kafirci ne, ridda ne. Wai koda Jesus, koda Annabi Isa ne zai haɗe a jam'iyyar ADC, zai kafa jam'iyyar ADC, ba zai iya kada shi ba 2027. Haka daga ana bayyanawa. Kaga wannan in shi ya faɗa to yayi ridda. Domin mutane suna nan suna faɗa, in ko ba shi ya faɗa ba, mutane suna faɗan wannan a matsayin yarfan siyasa. To ba a yin wasa da Allah ko annabawan Allah kurin saboda haukan siyasa ku. Ba daidai ba ne. Wallahi in dai shi ya faɗa kuma, in dai shi ya faɗa, wallahi bar musulunci. Yar sallan ma da aka ce yana ɗan yi ran Juma'a, wallahi babu ita. To haka aka ce ran Juma'a yake, haka na ji. Ba haka ba ne ba, haka aka ce, in ya tabbata kenan. An ce kace na cewa.